To fa ana wata ga wata. 'Yan jarida sun yi hira da coach ɗin Barcelona a yau, inda coach ɗin ya bayyana cewa idan har suka kasa fitowa daga group stage a gasar Champions League, to lallai idan suka tafi UEFA za su fito ne kamar zakuna domin su cinye wannan kofin. Cewar coach ɗin Barcelona kenan, Xavi Hernandez. Shin kuna ganin wannan maganar da ya yi a matsayinsa na coach ya kamata ya yi shi? Ya kamata a ce yana da full confidence akan cewa zai fito daga group stage. Bai kamata ya faɗi wannan maganar ba. Wasu daga cikin supporters ɗinsu na can ƙasar Spain, wani ya ce a matsayinsa na coach bai kamata ya fito ya faɗi haka ba, hakan kamar yana rage ma players ɗinsa ƙwarin gwiwa ne. Da dama dai sun yi comment inda suka nuna rashin jin daɗin su game da wannan comment da coach ɗin na Barcelona ya yi. Ni kaina ban gamsu da shi ba, sai dai uzuri ɗaya da na mishi shine. Na farko dai, Barcelona ba wai Bayern Munich kawai take da buƙatar ta ci kafin ta fito daga group stage ba. Ana buƙatar Viktoria Plzen sai sun ci Inter Milan ko kuma su riƙe su draw kafin nan Barcelona ta ci. Da a ce Barcelona ce take da buƙatar ta ci Bayern Munich kaɗai kafin ta fito daga group stage, dole ba zai faɗi wannan maganar ba. In ko ya faɗa, dole a ga laifinsa. Ni a nawa tunanin rashin hope ɗinsa sabida Viktoria Plzen da Inter Milan. Da a ce kawai Bayern Munich zai ci ya fito daga group stage, tabbas na tabbatar da cewa ba zai faɗi haka ba. Duk da haka ban ji daɗin maganar da Xavi Hernandez ya faɗa ba, sabida zai ƙara rage ma 'yan wasan shi ƙwarin gwiwa ne a wasan da za a buga an jima da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Ko da Barcelona ba za ta fito daga group ba, muna da buƙatar mu ci Bayern Munich a wasan anjima, ko don mu tura ma 'yan adawar Barcelona baƙin ciki. To amma ya zo ya faɗi wannan, hakan kamar ya rage ma 'yan bal ɗinsa ƙwarin gwiwa ne. Wannan bai kyauta ba. Bai kamata a matsayinsa na coach ya faɗi haka ba. Abin kunya ne wannan ga coach ɗin Barcelona. Wasu daga cikin fans ɗin Barcelona sun bayyana cewa idan har Xavi Hernandez ya fara da Sergio Busquets a wasan da za a buga an jima da Bayern Munich, tabbas ya nuna musu cewa bai san me yake ba, ya nuna ma duniya cewa ƙaramin coach ne mara lissafi. Ni kaina na goyi da bayansu. Tun da ya saka shi a wasanni da dama ana samun matsala, bai kamata ya fara da shi a wasan da za a buga an jima ba. Ya fara da irin su Frenkie de Jong, su Kessie, su Gavi, su Pedri. Ya zuba mana midfielders ɗinmu guda huɗu da muke da su kamar yadda aka yi a wasan Athletic Bilbao. Amma fa bai zama lallai ya yi ba. Wannan tunaninmu ne, lissafinmu ne. Lissafinsa daban, bai zama lallai lissafinsa ya zo ɗaya da namu ba. Shi kaɗai ya san dalilin da ya sa ake saka Busquets. Tunda bai fito ya faɗa ba, da ya fito ya faɗa mai bi mu gamsu. Na san ko ya faɗa ma mu ba za mu gamsu ba. Kawai muna ganin cewa Busquets bai cancanci ya fara buga wasan yau ba. Wannan shine kaɗai abin da muka sani. Fatan nasara ga tim ɗin Barcelona, fatan kada ya fara mana da Sergio Busquets.